سيئات أعمالنا، من يهده ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna takwas ko tara? Takwas. Muna 8 ga watan Rabi'un al-akhir, wata na huɗu daga cikin watannin musulunci. Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Muna shekara 1446. Ci gaba da karatunmu na littafin Al'aqidatul Wasitiyya, wato na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Muna magana akan imani da abin da Allah ya sifanta kai ne da shi. Wannan yana daga cikin ɓangarorin imani. Ya ce imani da Allah ya ƙunshi imani da cewa akwai Allah din, sannan ya ƙunshi imani da rububiyar shi, cewa shi ne mahaliccin komi da kowa, rububiyar shi, da kuma imani da uluhiyar shi, cewa shi kaɗai ne abin bauta, da imani da sunayen shi da sifofin shi. To imani da abin da Allah ya sifanta kai ne da shi ko kuma abin da annabi ya sifanta Allah da shi, wannan imani wajibi ne, yana cikin ainihin ɓangarori na imani. To malam ya kawo cewa cikin abubuwan da Allah ya sifanta kai ne da shi akwai abin da ya zo cikin Suratul Ikhlas, ita ce qul huwallahu ahad, wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana daidai da sulusin alqur'ani, ɗaya bisa uku na alqur'ani. Sannan kuma da abin da Allah ya sifanta kai ne da shi cikin aya mafi girma daga cikin ayoyin alqur'ani, ita ce Ayatul Kursi. Wannan aya, Ayatul Kursi, wato ta ƙunshi sifofin Allah na tabbatarwa da na korewa, kamar yadda Suratul Ikhlas ta ƙunshi sifofin Allah na korewa guda, tabbatarwa guda uku da kuma na korewa guda uku. To ita ma wannan aya, Ayatul Kursi, mafi girma ayoyi, ta ƙunshi sifohin Allah na tabbatarwa da kuma waɗanda suke korarru, waɗanda aka kore. To shine mala ya ce qauluhu alhayyu, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. To ga alhayyul qayyum mun yi bayani akan Allahu la ilaha illa huwa. To magana akan alhayyu, alqayyum, kun ga waɗannan sunaye ne na Allah masu girma waɗanda suka ƙunshi sifohi na Allah. Wato alhayyu aizul hayatul kamila. Menene ma'ana hayyu? Wanda ke da rayuwa kammalalla, alhayyu. Kaga ana cewa Allah, wannan kalma ta alhayyu ana sakar da ita ga Allah, shi ya cancanta da ita, cancanta kammalalla. Sannan ana sakar da ita ga wanda ba Allah ba. Yukhrijul hayya min al mayyit, amma laysa al hayyu kal hayyi. Wancan hayyu yana da bambanci da wannan.
Suna ɗaya sun ka tara, taruwa ga suna bai lazimtar da mumasala ga musamma. Wato zul hayatul kamila, Allah shine mai rayuwa kammalalla, ba ta da naƙasi kowane ɓangare. Rayuwa Allah ba a yi lokacin da babu ba, kuma ba ta ƙarewa. Almutadamminatu li jami'i sifatil kamali, wadda ta ƙunshi dukan sifohi na kamala. Wannan hayat da aga Allah kammalalla, wato ta ƙunshi dukan sifohi na kamala ga Allah, wadda take lam tusbak bi adamin. Na farko dai ba a yi sadda babu ta ba. Hayat, rayuwar Allah ba a yi sadda babu ba. Lam tusbak bi adamin, rashi bai gabace ta ba, ba a gabace ta da rashi ba. Ashe kaga kammalalla ta kenan. Inda an yi sadda babu ta, kun ga na kasassa ce saboda faruwa ta yi. Lam tusbak bi adamin. Sannan wala yalhaquha zawalun, wala yalhaquha zawalun. Sannan gushewa ba ya riskuwarta. Kullu nafsin za'iqatul maut, do rayuwa ɗanɗanan mutuwa ta gai, amma banda ta Allah. Ba a yi lokacin da babu ta ba, ba faruwa ta yi ba, kuma ba za a kai wani lokacin da aka cewa babu ta ba. Ashe kaga ta samu kamala ta wannan ɓangare. Kamala, babu farko babu ƙarshe, kaga iyakar kamala kenan. Babu wata rayuwa wadda a haka nan. Wala ya'tariha naqasun, wala ya'tariha naqasun. Sannan tauyewa ba ya riskuwarta bi wajhin min alwujuhi, ta kowane ɓangare daga cikin bangarori. Rayuwa tana zama akwai ta, amma kuma ta samu naƙasi, mai rayuwar ya samu matsala wanda zai gurɓata rayuwar. To ta Allah ba ta samu wannan. Wato wala ya'tariha naqasun bi wajhin min alwujuh, kowane ɓangare daga cikin ɓangarori naƙasi bai gitta ma rayuwar Allah. Don haka Allah shine alhayyu kamilul hayati. Allah shine mai kammalallen rayuwa, zul hayatul kamila, ba ta da farko ba ta da ƙarshe, kuma babu wani abu wanda an naƙasi wanda ke gitta mata. Wal hayyu min asma'illahi wa qad tutlaqu ala ghairillahi. Al hayyu, wannan kalma ta al hayyu min asma'illahi, tana cikin sunayen Allah, tana cikin sunayen Allah wannan kalma ta alhayyu. Wa qad tutlaqu ala ghairillah, amma kuma akan sakar da kalmar hayyu ayi amfani da ita ga abin da ba Allah ba. Eh? Ana amfani da ita ga abin da ba Allah ba. Eh? Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Komi mai rai an sa shi daga ruwa. Kaga ana sakar da kalmar hayyu ga abin da yake ba Allah ba kenan. Qala ta'ala yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Allah yana fitar da yukhrijul hayya, Allah yana fitar da mai rai min al-mayyiti daga matacce. Ashe kun ga kalmar al-hayyu nan an yi amfani da ita ga abin da ba Allah ba. Allah yana fitar da mai rai daga cikin matacce. Kamar misali, sai Allah ya fitar da mutum daga cikin maniyi. Min ma'in dafiqin ya kharuju min bayni sulbi wat tara'ib. Ana hitar da mai rai daga gare su, kaga matacce ne. Ko kuma samun ɗan tsuntsu ko ɗan tsako daga kwai, kaga kwai matacce ne, sai Allah ya hitar da mai rai daga ciki. Ko kuma Allah yana fitar da mai rai daga cikin matacce, shine Allah ya hitar da musulmi daga cikin tsatson kafiri. Kaga kahiri ana abin nan takadda mutuwa gare shi. Afa anta tusmi'ul mauta Kana jiyar da matattu, kaga kafiri kamar matacce ne. To Allah na hitar da mai rai daga cikin musulmi daga cikin kafiri. To ala kulli halin dai ita kalma alhayyu an yi amfani da ita ga abin da ba Allah ba, yukhrijul hayya. Kaga wanga alhayya ba na Allah ba ne, min almayyit. Walakin laysa alhayyu kal hayyi, amma dai ba kowane alhayyu yaka zama daidai da kowane alhayyu ba. A'a, alhayyu na Allah yana da bambanci da alhayyu na taliki, ba ɗai suke ba. Alhayyul qayyum yukhrijul hayya min almayyit, wancan alhayyu ba daidai yake da wannan ba. Walakin laysa alhayyu kal hayyi, wala yalzamu min al-ishtiraki fil ismi at-tamasul fil musamma. Wato wala yalzamu, ba dole ba ne, min al-ishtiraki, ba lazimi ba ne idan an ka samu ishtiraki fil ismi ga suna, don suna ya zo guda, to ba lazimi ba ne a samu at-tamasul fil musamma, mai sunan ya zan misalin mai wancan sunan. Suna na zuwa guda amma masu sunayen daban-daban. Eh? Ba lazim ba ne. Eh? Ko mutane ne, wannan idi na wannan idi ne, ai musamman sunan dai a guda amma musamman ba guda ba. Eh? Hannu Allah, hannun zaki, hannun mutum sun yi tarayya ga zama yadu, amma kuma ba daidai suke ba. Yadda zatin Allah ba kamar zatin mutum ba, haka kuma hannun Allah ba irin na mutum ba, ƙafar Allah ba irin ta mutum ba, huskar Allah ba irin ta mutum ba, rayuwar Allah ba irin ta kowa ba. Allah alhayyu ne, amma rayuwar ba irin ta kowane taliki da ba, tana da bambanci. Suna ɗaya sun ka haɗa. Wala yalzamu min al-ishtiraki fil ismi at-tamasul fil musamma, ba lazimi ba ne don an samu ishtiraki hada, an samu haɗawa ga suna, a samu misalti, wato misali, wato fil musamma ga mai sunan. Ba dole ne in suna ya zama guda ba, mai sunan shi ma ya zama misalin mai wancan sunan ba. An gane ko? Ana samun sunaye da yawa waɗanda a guda, amma kowane nashi daban, kowane daban. Don haka don an ce Allah alhayyu ne, an ce wani mai rai alhayyu, to Allah na da bambanci na rayuwar Allah tana da bambanci da rayuwar kowa. Don duk wanda adda rai, to an yi lokacin da babu ran, sannan kuma za a zo lokacin da rayuwar tashi take karewa. Amma ban da Allah, wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. Allah hayyun ne wanda yake la yamut, kuma Allah da ya haka nan. Saboda haka rayuwar Allah tana da bambanci da rayuwar kowa. Alhayyu yana cikin sunayen Allah. Alhayyul qayyum, alhayyul qayyum yana cikin sunayen Allah. Alqayyum, menene ma'ana alqayyum? Ala wazni fai'ul, yana bisa ga awon fai'ul. Wannan kuma wata mubalaga ce a ciki, fai'ul. Wa hadhihi min siyagil mubalagha, wannan yana daga cikin sigogin mubalaga wadda aka kai matuƙa gare ta a ƙara yawaita abin, cewa wato kamar a ce alƙa'imu, sai a ce a'a, wato alƙayyumu, kaga yahi alƙa'imu kai matuƙa. Alƙayyumu wanda ya kai matuƙa ga tsayuwa da kanshi bai da buƙatar komi, sannan wanda ya kai matuƙa ga tsayuwa da wani shi, komi mabuƙaci na zuwa gare shi. Shi amfani wannan mubalaga, alqayyum ala wazni fa'ul, wa hadhihi min siyagil mubalaga, wa hiya ma'khuzatun min alqiyam, daga qiyamu ne, shine masdarin da qiyam, qama yaqumu qiyaman. Alqayyum maimakon alqa'im tace alqayyum, sai da mubalaga ya kai matuƙa. Wa ma'anar qayyum, abin da an ma'anar qayyum, ai annahu alqa'imu bi nafsihi, Ya tsayu da kai ne, bai buƙatar komi, bai buƙatar kowa, bai buƙatar mataimaki, bai buƙatar wani, komi bai buƙata. Annahu alqa'imu bi nafsihi, fa qiyamuhu bi nafsihi yastalzimu istighna'ahu an kulli shay'in. Fa qiyamuhu bi nafsihi yastalzimu istighna'ahu an kulli shay'in. Tsayuwar Allah da kai ne, ya zan ya ishi kai ne, wannan yana lizimtar da cewa wato shi mawadaci ne daga wani shi. Isuwar da yake da ita ga kai ne, ita ka nuna kenan shi bai da buƙata ga wani, tunda ya ishi kai ne. Wanda duk kuka ga yana da buƙata ga wani, to kai ne abba isa ba. Ko da isuwa ta mujazita, in mutum yana da buƙata ga wani, to bai isa kanshi ba. To shi Allah ya ishi kanshi, ya tsayu da kanshi, don haka bai da buƙata zuwa ga komi, bai buƙata zuwa ga kowa. Alqayyum la yahtaju ila akalin wala shurbin wala ghairiha. Allah bai buƙata zuwa ga ci ko sha ko kuma wani abu wanda ba su ba. Bai buƙatar tufahi, bai buƙatar inuwa, bai buƙatar sanyi, bai buƙatar, babu wani abu guda wanda Allah yake da buƙata gare shi. Bai buƙatar ci, bai buƙatar sha, bai buƙatar wani abu wanda ba su ba, wanda talikai suke da buƙata ga irinsu. Allah bai da buƙata. Wa ghayruhu la yaqumu bi nafsihi, wa ghayruhu la yaqumu bi nafsihi. Amma duk wanda ba Allah ba, to bai ishi kanshi ba, bai iya tsayawa da kanshi. Da abu na harko, tun harko ba shi samar da kanshi ba, yin shi an kai, sai da Allah ya yi shi sannan ya ga kai ne. La yaqumu bi nafsihi, bal huwa muhtajun ila Allah azza wa jalla fi ijadihi wa i'dadihi wa imdadihi. Kai a'a, Allah wato shi mutum mabukaci ne. Duk wanda ba Allah ba to mabukaci ne, yana buƙata zuwa ga wa? Zuwa ga Allah azza wa jalla fi ijadihi, a wajen samar da shi, dan bai da wanda ya samar da shi ba Allah ba, ba shi ya samar da kanshi ba. Ashe kaga akwai wanda ya shi. To ashe ko yana da buƙata zuwa ga wannan da ya shi, ba dan shi ba da bai ga kanshi ba, da babu shi. Wa i'dadihi, da tsara al'amarin shi, shiryar da shi tun yana mani har ya koma sarin jini, har ya koma tsokan nama, har ya koma halitta, har ya zauna cikin ciki, har ya hito lokacin hitowar shi yana mai rai, har ya shi nan dai mataki mataki a tsawara, mataki mataki, har ya kai kamala ƙarfin shi, har ya kai zuwa ga tsufa ko kuma ya mutu kamin sannan. Allah dai shi ke tsara al'amarin shi. Wa imdaduhi, da baiwa, yi mai baiwa, daɗa shi, ya saman dai abinci, ya saman mai kaza, ya saman mai kaza. Madadu yana samu ne daga wurin Allah. Ashe kaga duk wanda ba Allah ba to mabukaci ne. Buƙata zikiri ita zuwa ga wa? Zuwa ga Allah. Ko da dutse ne go, don ba shi ya kai ne ba, Allah ya yi shi. Akwai lokacin da kuma Allah zai sani yadda ya yi da shi, tun da nan duniya ko kuma abin nan, yas'alunaka anil jibal qul yansifuha rabbi nasfa. Allah zai sheke duwan su kansu. Kaga su mabukata na zuwa ga Allah. Allah yana da yadda ya kai da su, shi ya samar da su, kuma shi ya sa yadda zai yi da su. Ashe kowane taliki kenan mabukaci ne zuwa ga Allah, amma shi Allah bai da buƙata zuwa ga kowa, ya ishi kanshi. Alqayyumu, matsayi ne ga kanshi, matsayi ne ga wani shi. Wa min ma'anar qayyum, yana daga cikin ma'anar alqayyumu, kazalika annahu qa'imun ala ghairihi, mai tsayuwa ne akan wani shi. Wato tsayuwar shi da kai ne, har abin ya hurci tsayuwa ta da kai ne, har ya kai ya tsayu ga wanda abin da ba shi ba. Ya ishi kai ne kuma ya ishi kowa. Kowa shi ke gudanar da al'amari ne, kowa shi ya halicce shi, Kowa shi zai rasar da shi. Kazalika annahu qa'imun ala ghairihi, mai tsayuwa ga wani shi. Liqaulihi ta'ala: afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Shin wanda yake mai tsayuwa akan kowace rai game da abin da ta aikata na alkhairi ko na sharri, shi ke kula da ita, shi ke sa a rubuta ayyukanta da take aikatawa na alkhairi da sharri, kuma shi zai yi mata hisabi, shi zai yi mata sakamako da waɗannan ayyukan, shin yana zama kamar wanda ba haka ba? Kaga an shahi al-muqabil, wal muqabil mahzuf, taqdiruhu kaman laysa kazalika. Am afaman huwa qa'imun ala nafsihi bima ala kulli nafsin bima kasabat kaman laysa kazalika. Shin ana hada shi da wanda ba haka ba? Wanda shi a tsaye ga kowace rai, shi ka kula da abin da kowace rai ta aikata na alkhairi ko na sharri, shi ka ba ta sakamakon kowane aiki da ta yi, shi ka sa marubuta suna rubutawa da masu shaida sun shaida. Kaga dai yana tsaye ga kowace rayuwa ga kula da abin da ta aikata. Shin yana zama daidai da wanda ba haka nan ba? Wane ne abba haka nan ba? Duk wanda ba Allah ba. Duk wanda Allah ba Allah ba, ba haka nan yake ba. Babu mai tsayawa ga kowane aiki na halittu ya kiyaye da shi, ya sa a rubuta shi, a aje shi, a sa masu shaida, a tayar da su, a yi musu hisabin ayyukan nan duk ɗai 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 na ayyukansu. Ma li hadhal kitabi la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Duk abin da suka aikata, wa ka iya lisa ayyukan da bayi kai? In an ka ce ka kula da aikin bawa ko da na yini guda, baka iyawa. Mutum guda a baka kula da aikin shi, a ce ga ka bari komi na shi kuce ma, baka iyawa. Kana kula da komi nashi, da shedar shi, da shigar shi, da hitar shi, da abincin shi, ka kula da digon ruwa nawa ya sha, me ya ci, kaza kaza, ai baka iyawa. To amma Allah duk halittun duniya yana nan kula da su, duk abin da suka aikata Allah yana sani. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Shin wanda yake mai tsayuwa, mai kula da kowace rayuwa ga abin da ta aikata na alkhairi da sharri, shin yana daidai da kaman laisa kazalika, yana daidai da wanda ba haka nan ba? Ashe wanda ba Allah, Allah na zama daidai da wanda ba Allah ba? Ba su zama dai. Wal qa'imu ala kulli nafsin bima kasabat huwa Allahu azza wa jalla. Wane ne mai tsayuwa ga kowace rai ga abin da ta aikata, ya lisahe shi, ya sa marubuta su rubuta, ya kafa shaida ta lokaci da ta wuri da ta jikinsu da hannayensu da komi su ba da shaida a kansu? Wanda kai wannan aiki ai shine Allah, huwa Allahu azza wa jalla. Wa lihadha yaqulu al-ulama, saboda haka malamai suke cewa al-qayyum huwa al-qa'im bi nafsihi al-qa'im ala ghairi. Inda a fassara al-qayyum, maimakon a ce mai tsayuwa da kai ne, ko a ce wanda ke tsaye da wani shi, sai a ce wanda yake tsaye da kai ne kuma shi ka tsayuwa akan wani shi. Shi an ma'ana al-qayyum. Malamai sun ba da wannan fassara a dunkule haka: al-qayyum wal qa'imu bi nafsihi al-qa'imu ala ghairi, wanda ya tsayu da kai ne kuma ya tsayu akan wanda ba shi ba. Sauran halittu duka Allah yana tsaye a kansu, yana kula da al'amarinsu, yana gudanar da al'amarinsu, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya riƙe rayukansu, lokacin da ya tashi amsa rayukan kuma ya amsa. Wa idza kana qa'iman ala ghairihi lazima an yakuna ghairuhu qa'iman bihi. Ashe in Allah ya kasance shine mai tsayuwa akan wani shi, wato shi Allah shi a tsaye akan komi, shi a ɗauke da komi, shi a kula da komi. Idan Allah ya kasance haka nan, to lazima an yakuna gairuhu qa'iman bihi, kenan wanda ba Allah ba, kenan duk halittu masu tsayuwa ne da Allah, ba da kansu suke tsaye ba. Qa'iman bihi, kenan duk abin da talikai suka yi, tsayuwarsu da Allah ne suke tsayuwa. In ka sha ruwa, Allah ne. In ka ci abinci, Allah ne.
In ka faɗi, Allah ne. In ka kare, Allah na. In ka mutu, Allah ne. In ka yi tomashi, Allah na. In ka yi arziki, Allah na. In ka yi talauci, Allah. In ka yi rashin lahiya, Allah. In ka warke, Allah. In ka sa riga, Allah. Allah shine qa'iman, qa'iman ala ghairi. Shi ko wani Allah lazima an yakuna gairuhu qa'iman bi. Kenan duk abin da ba Allah ba, to da Allah yake tsayuwa, da Allah yake tsayuwa. Amma duk abin da ba Allah ba, to Allah shi a tsaye ga al'amarin shi, shi ke gudanar da al'amarin shi. Shi ko bai iya tsayuwa da kai ne, da Allah yake tsayuwa. Qala Allah ta'ala: wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amri. Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amri. Yana daga cikin ayoyin Allah, wato ayoyin shi, al-ayatu kauniya, cikin ayoyin Allah na ƙaddarowa, to yana daga cikin ayoyin Allah an taquma sama'u, sama ta tsayu, tsayuwar sama. An taquma sama'u ay qiyamus sama'i, an masdariya, wa hiya wa ma ba'daha, wato tu'awwalu bi ta'wil al-masdar. Wa min ayatihi qiyamus sama'i, an taquma sama'u, tsayuwar sama tana daga cikin ayoyin Allah. Wal ardi an taquma sama'u wal ardu, haka nan ƙasa ita ma tsayuwarta wato yana daga cikin ayoyin Allah. Sama ta tsaya kuma ƙasa ta tsaya bi amrihi, da umarnin Allah. In Allah ya ga dama ba za su tsaya ba. Saboda haka kansu sama da ƙasa tsayuwarsu yana daga cikin ayoyin Allah. Kenan wato Allah ne ya tsayar da su, Allah ke riƙe da su. Lokacin da Allah bai ga dama tsayawarsu ba kuma, sai ya naɗe samman, kuma ainihin ita kanta ƙasa sai ya ainihin naɗe ta. Yawma tubaddalu al-ardu ghayru al-ard, a canza ta. Fa huwa idhan kamilu sifati wa kamilul mulki wal af'al. Kenan dai wannan yana nuna Allah mai kamalallun sifohi ne. Kammalallun sifohi. Sifohin Allah duka kammalallu ne, suna da kamala ga kowace sifa daga cikin sifohi ne. Yana da alhayyu, hayatan kamila, yana da alƙayyuma kamila. Haka ne yake kowace sifa daga cikin sifohin Allah, wato kammalalla da. Wa kamilul mulki, kuma Allah mai kammalallen mulki ne, ba irin mulkin shugaban ƙasa ba, mai na ƙasashen mulki. Allah kamilul mulki ne. Kaga ji wani mai shugaba mai cikakken mulki. Allah ɗaya da cikakken mulki sai Allah kawai. Allah shine kamilul mulki, mai mulki kammalalle, wanda babu abin da ka hita daga mulkin shi. Babu abin da ka hita, ko da misqalu zarratin ba zai hita daga ilimin Allah da mulkin Allah ba. Malikul mulki tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khair. Kaga Allah shine wanda yake mamallakin mulkin, kamilul mulki, kuma mamallakin mulkin gaba ɗai. Wanga ɗan mulkin da ma aka ba mutane su yi a nan duniya, to na Allah ne, suna yaka basuwa ga wasu. Yana ba waɗanda ya so mulki, ya kuma amsa ga waɗanda yake so ya amsa, ya ɗaukaka waɗanda yake so ɗaukakawa, kuma ya wulaƙantar da waɗanda yake so su wulaƙantar da su. To kenan dai wannan yana nuna fa huwa izan kamilul sifati wa kamilul mulki wal af'ali, kuma Allah mai kammala na wajen ayyukan shi. Wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi. Tsayuwar sama da ƙasa aikin wane? Aikin Allah ne. Sama da ƙasa mulkin wane? Mulkin Allah ne. Allah shi yake da su, mulki ne ga Allah. Don haka duka sifohin nan na Allah babu wadda take da naƙasi daga cikinsu. Kowace sifa cikin Allah, cikin sifohin Allah, kamalalla ce. Wa hadhani al-ismani huma al-ismul a'zam. Malam ya ce to sunayen ga guda biyu da suka zo a cikin wannan aya, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. To al-hayyul qayyum din ga da suka zo gaba ɗaya sunaye ne Suna aka ce ma al-ismul a'zam, wanda malamai suna ta magana game da wani suna na suna Allah wanda aka ce ma al-ismul a'zam. Malamai suna ta maganganu a kansu. To malam ya ce waɗannan sunayen guda biyu su ne al-ismul a'zam allazi idza du'iya Allahu bihi ajaba, wanda idan aka kira Allah da su, Allah zai karɓa. Sannan idan aka roƙe shi da su, Allah zai ba da buƙatar. Don haka in ka zo addu'a kana da buƙata, to ka yi tawassuli da su, ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, cikin sifofin Allah waɗanda aka so ka yi tawassuli da su ka roƙi Allah buƙatarka, insha Allah buƙatar za ta biya. Ba a kiran Allah da sunayen nan wace buƙata ta biya. Saboda haka wali hadha yanbaghi lil insani, malan ya ce ya dace ga mutum fi du'aihi, a cikin addu'ar shi, an ya tawassala bihima, yayi tawassuli da sunayen ga guda biyu. Cikin addu'a kaka yi tawassuli da sunayen ga guda biyu, cikin abubuwan da kaka tawassuli da su waɗanda shari'a ta yadda a yi tawassuli da su. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Kaga Allah ce Allah na da sunan naki mafi kyau, to ku kira Allah da su. Kaga wannan sunayen guda biyu suna cikin sunaye suna masu girma. Duk sunayen Allah masu girma ne, duk sunayen Allah masu kyau ne, duk sunayen Allah mafi kyan sunaye ne. To amma waɗannan sunayen guda biyu su ne ake ce ma al-ismul a'azam wajen fahimta zai yawa daga cikin malamai. An gane ko? Don haka malam ya ce yana da kyau, wali hadha yanbaghi lil insani fi du'aihi an yatawassala bihima, ya dace ga mutum a cikin addu'ar shi ya yi tawassuli da sunayen ga guda biyu. Fa yaqulu ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, sai shi roki buƙatar shi. Wa qad dhukira fil kitabil aziz fi thalathati mawadi'a. Waɗannan sunayen guda biyu an ambace su wuri guda a cikin Alƙur'ani mai girma a wurare uku. Akwai wurare guda uku waɗanda an ka haɗa sunayen ga Alhayyul Qayyum, wurare uku cikin Alƙur'ani. Hadha ahaduha, nan cikin Ayatul Kursi ɗai kenan daga cikin uku ɗin, ɗai daga cikin uku ɗin. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. A wasani fi surati Ali Imrana, wuri na biyu inda aka haɗa waɗanga sunaye na Alhayyul Qayyum akwai cikin suratu Ali Imrana a farko, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, aya ta biyu. Alhayyul Qayyum, kaga nan ma Allah ya haɗa waɗannan sunayen guda biyu a cikin Alƙur'ani. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Wa salisu, wuri na uku, fi surati Taha, a cikin suratu Taha, inda Allah ke cewa wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Wa anatil wujuhu, huskoki sun kankan da kai, lil hayyil qayyum, ga wanda yake rayayye mai tabbatattar rayuwa, mai kammalallen rayuwa, al qayyum, wanda ke tsaye da kai ne da wani shi, wanda ya ishi kai ne ya ishi wani ne. To wa qad khaba man hamala zulma, wanda ya ɗauki zalunci da nan duniya yayi zalunce zalunce, ya zalunci Allah, ya zalunci amana, ya zalunci bayi, to wannan hakika ya taɓe. Duk wanda ya ɗauki zalunci ya taɓe. To malam ya ce hadhanil ismani, sunayen ga guda biyu na Alhayyul Qayyum, fihim al-kamalu zatiyyu wal kamalu sultani. Akwai kamala guda biyu a cikinsu. Na farko akwai kamalar zati, wato tana nuna zatin Allah dai kammalalle na, don alhayyu ne wanda mutuwa ba ta gitta ma ba a yi lokacin da babu shi ba. Kaga wannan alkamalu zati kenan. Wal kamalu sultani, kuma da kammala ta mulki, don shi ne alƙayyumu, komi da kowa shi ke tsayuwa a kan shi. Kaga akwai kamala ta zati kuma akwai kamala ta mulki. Fa zati fi qawlihi alhayyu, Kamalar zati a cikin cewar shi alhayyu, mai dawwamamman rayuwar da ba ta da farko, wadda ba ta da ƙarshe, wadda ba wani abu da zai gitta mata, wadda ba ta da naƙasi kowane ɓangare. Wasultani, kammala ta mulki ko fi ƙaulihi alƙayyumu, alƙayyumu. Kaga iyakan mulki a ce kana tsayu ga abin da kaka mulki, kana sane da shi, kana kula da shi, kana tsare da shi, ba ka barin ya samu wata matsala wadda baka sani ba, ba wani abu bai faruwa baka san ya faru ba. Alqayyum, kaga wannan akwai kamalan mulki kenan. Duk wanda haka na yana da kamalan mulki, kuma Allah ɗaya haka. Li'annahu yaqumu ala kulli shay'in, don yana tsaye akan komi, komi Allah na tsaye akan shi. Wa yaqumu bihi kullu shay'in, sannan komi bai tsayuwa da kanshi, da Allah yake tsayuwa. Ba abin da ba wanda ya shi kai ne wanda bai da buƙata ga Allah. Ashe kaga wannan ya nuna akwai kamalan mulki kenan ga Allah. Wa qawluhu la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, ce wadda Allah ya kuma an gaje ba ta kama Allah balle bacci. Farkon bacci shi aka ce masina an gaje. To bacci mai nauyi ko kuma bacci mai sassabci na angaje ba su kama Allah. Wasina annu'as, abin da aka ce masina shine annu'as, angaje, baccin da bai yi nauyi ba. Wa hiya muqaddamatun nawmi, shine farko farkon bacci, muqaddama ta bacci shi aka ce masina. Walam yaqul la yanamu, kaga a ce la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, an gaje ko bacci ba ta kama Allah, ya fi kai matuƙa bisa ga a ce la yanamu, ba ya bacci. Saboda bacci ana yi da kanka kake yi, la'annan nauma yakunu bi ikhtiyari, saboda shi bacci ana yi ne cikin ganin dama. Ka zo da gangan ka kwanta ka yi bacci, don ka yi bacci ka kwanta, kaga ana bacci da gangan. Amma wal akhadhu yakunu bil qahr, amma riko baka san kwanan zai zo ba, kana ɗaya zaune kana karatun ka sai ka ji kwana ya ko da kaka falko littafi ya faɗi. Kaga riƙon ka baccin yayi, ba kai ka yi shi ba. To shi Allah bai bacci, baccin ba ta kama shi, saboda kamalar shi, wato kamalar mulkin shi da kamalar ƙayyumiyyar shi da kamalar rayuwar shi ta zati, kamalar zatin shi da kamalar mulkin shi, ita ka hana yayi angaje ko bacci. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Ashe ko mai gadi an ka ce bacci ya kai, kaga bai tsare aikin shi ba kenan, yana da matsala, yana bacci. Saboda haka Allah yana da kamala ta mulki, yana da kamala ta zati, don haka ne baya bacci baya angaje. Wannaumu min sifatin naqasi, bacci yana cikin sifohin naƙasa, saboda talikai suna da naƙasa, don haka suka bacci. Inda kammalallu na da ba su bacci. Qala an-nabi sallallahu alaihi salatu wassalam, inna Allaha la yanam wala yanbaghi lahu an yanama. Allah baya bacci, bai ma dacewa da Allah shi bacci. Ina to wa an riƙe da sammai, wa an riƙe da ƙasai, wa an riƙe da abin nan, ko yana tsayo ga al'amarin kowa, in yayi bacci wa ke riƙa? Saboda haka Allah bai bacci, bai ma dacewa da shi. Sannan kuma bai gajiya. Dama mi ka sa bacci? Gajiya. To Allah bai gajiya. Eh, wa ma masana min lughubin, ya halicci sama da ƙasa babu bacci, wahala ba ta taba shi ba. Bai wahala ba, bale ya buƙata ya huta, bale ya bacci. Wa hadhihi sifatun min sifatin nafai. Malam ya ce wannan sifa ce daga cikin sifohin korewa. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun. Kaga wannan la ta'khudhuhu sinatun sifa ce daga cikin sifohin naƙasa, sannan kuma tana cikin sifohin korewa, an kore ma Allah bacci da angaje. Wa qad sabaqa anna sifatan nafi la budda an tatadammana subuta. Bayani ya gabata cewa duk sifohin da suke na korewa ga karatun da muka yi baya, idan ba idan kuna tunawa, to dole ne ta kasance ta ƙunshi sifohi na tabbata, ta ƙunshi tabbatarwa. Eh?
In an ka zo yabon mutum sai aka ce mishi ai ba azzalimi na ba, ya isa a gano wani abu cewa kenan adili na. Da an ce ba azzalimi da ba, an kore mai zalunci, me aka tabbatar mai? An tabbatar mai da adalci. Don haka duk sifa ta korewa, in dai ta kore naƙasi, to tana tabbatar da kamala ga kishiyar wannan naƙasin. Don haka malam ya ce anna sifatun nafai la budda an tatadammana thubutan. Duk sifohi na korewa suna ƙunshe da sifohi na tabbatarwa. Wa huwa kamalu diddi, kamala kishiyar wannan abin da aka kore. An ce ba mahaukaci ba ne, ai ba sai an ce yana da hankali ba, tunda ba mahaukaci na ba. Ba mai rai ba ne, ba sai an ce ba matacce na ba, tunda bai da rai. Mi a kishiyar mutuwa? Mi a kishiyar rayuwa? Mutuwa. Saboda haka duk sifohin da aka tabbatar ma an ka kore ma Allah na naƙasi, to akwai shina nuna kishiyar waɗannan sifohin, kammala kishiyarsu. Wal kamalu fi qawlihi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. To menene na kamala cikin cewar da an kai wai Allah bacci bai kama shi ko an gaje? Cewa Allah bai bacci bai an gaje, to wace kamala a ciki? Wace sifa ta kamala a ciki? Kun gane ko? To me yake nunawa? Yana nuna kamalul hayati wal qayyuma wal qayyumiyya, yana nuna kamalar rayuwar Allah da kuma tsayuwar shi ga mulkin shi da gudanar da al'amuran shi. Ai don haka ne abbai bacci go. Wanda ko ka bacci, ina zai tsayu da al'amuran sama da ƙasa da duniya baki ɗaya, ko ina da ko ina, a ce shi ka kula da su kuma ya bacci? Kaga bai yiwa. Don haka malam ya ce wato kamalul hayati wal qayyumiyya, cewa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, wannan yana nuna kamala rayuwar Allah alhayyul alqayyum, kuma yana nuna kamala ta qayyumiyya Allah, tsayuwar Allah ga al'amura nashi da na talikai. Li'annahu min kamali hayatihi Allah ya hataja ila nau, yana cikin kamala ta rayuwar Allah ya kasance bai buƙatar bacci. Ai in kuga mutum na buƙatar bacci, na ƙasashe ne. Ai shi yasa mutum ka buƙatar bacci, don yana da naƙasa. Wa min kamali qayyumiyatihi an alla yanama, li'anna an-nawma innama yahtaju ilayhi al-makhluqatul hayya li naqsiha. Wato yana daga cikin kamalar qayyumiyar Allah, tsayuwar Allah, Allah ya nama, ya zan bai bacci, ga yayi bacci. Li'anna an-nawma innama yahtaju ilayhi al-makhluqatu, don wanda ke buƙatar bacci su ne talikai, mutane, sauran halittu masu rai suke buƙatar bacci. Misa suke buƙatar bacci? Linaqsiha, don zaman su na ƙasassu, don rashin kamalarsu. Kun ga Bahaushe ka cewa duk mutum ɗan tara ne, kowa na ƙasashe na, da duk halittu gaba ɗai kowa na da naƙasa. Saboda haka duk mai rai yana buƙatar bacci saboda zama ne na ƙasashe. Li'annaha tahtaju ila an-nawm, don ko mai rai yana buƙatar bacci min ajalil istiraha, saboda hutawa, saboda hutu, min ta'abin sabaqa, daga wata wahala da ta gabata. Ka tafi kayi ni wahalce, kayi ni ɗauko wannan aje nan, kayi ni kana noma, kayi ni kana saran icce, kayi ni kana bugun dutse, kayi ni ka kai nan ka kai nan, kayi ni kasuwa, kayi ni ina, kayi gajiya haka gaji. Ashe kaga kana da buƙatar ka samu bacci don ka huta daga wannan wahala da ka ɗauko. Wasti'adatal quwwati li'amalin mustaqbalin, da kuma tanadin wani ƙarfi don ka samu dama aikin gaba. Yan kayi yau aiki ka gaji, kai bacci, ka tashi sai ka ji ka koma sabo, kana iya ɗaukar wata wahala ka tafi ka koma wurin aiki. A to inda babu bacci, wanda ya yi ni noma, ina kuma ya iya koma noma? Ko wanda ya yi ni bugun dutse, ina ya iya komawa? Amma da ya yi bacci shikenan, wannan wahalar duk ya rirrige ta, sai ya ji ya tashi da ƙarfi ne, yana iya komawa ci gaba da aikin shi li'amalin mustaqbal. Walamma kana ahlul jannati kamilul hayati kanu la yatanamuna.
Lokacin da 'yan aljanna suka kasance su kammalallen rayuwa an ka ba su, ɗan aljanna an ba shi kammalallen rayuwa, ba wagga ta abin nan, an ba shi ta dindindin. An gane ko? Saboda haka bai da buƙatar bacci. 'Yan aljanna ba su bacci, saboda bacci cikin wahala yake. Wahala ce an ka ɗauka, ana so a huta daga wahala. To wanda bai wahala bai buƙatar bacci. Rayuwar kammalalla ce ta 'yan aljanna, shi yasa ba su bacci. An gane ko? Kanu la yatanamun kama sahhat bidhalika al-atharu, kamar yadda atharu, akwai hadisai da suka inganta game da wannan, cewa 'yan aljanna ba su bacci. A to wanda a cikin ni'imar aljanna ina buƙatar bacci gare shi? Lakin law qala qa'ilun annawmu fil insani kamalun, to da wani zai yi tambaya ce, shin shi bacci ga mutum ai kamala na? Ai kamala na ga mutum a ce yana bacci nan duniya ko? Wali hadha idza lam yanam al-insanu udda marida. Saboda haka ne idan aka ga mutum bai bacci, dole an ɗauke shi marar lahiya, sai a yi ta tanadin ya za a yi bacci. Wanda duk yayi kwana 3 bai bacci ba, kaga an samu matsala. Saboda haka yaya za a yi bacci, yayi bacci, shi dai aka tunani. Don haka ya an kai shi asibiti, sai a yi mai tanadin abin da zai sa shi ya bacci, don rashin lahiya ɗai ka sa mutum ya zan bai bacci. Ashe kaga ta wannan haujin sai a ce kenan bacci kamala na ta wannan ɓangaren. Fa naqulu kal akali, sai mu ce kamar yadda ci yake fil insani ga mutum, cin abinci ga mutum shi ma kamalun, shi ma kamala ne. Walau lam yakul udda maridan, da mutum bai cin abinci dole sai a sanya shi cikin marasa lahiya. Ya yi ni bai ci ba, ya kwan bai ci ba, bai iya cin komi, kaga ya zan cikin marasa lahiya. Lakin huwa kamalun min wajhin, sai dai kamala shi, wato zaman mutum yana bacci a ce kamala ce, zaman mutum yana ci yana sha a ce kamala ta, to ba kamala ta mutuluka ba, kamalun min wajhin, ta wani ɓangare sai a ce kamala da, amma kuma in aka dubi wani ɓangare ba kamala ba ce. Inda babu na ƙasa da bai baccin ba, inda bai da na ƙasa da bai buƙaci abinci ba. An gane ko? To ta dubin cewa lahiya ta sa shi ci, lahiya ka sa shi bacci, sai a ce to kamala ta, don inda bai da lafiya bai iya bacci, inda bai da lahiya bai iya cin abinci. Kaga ta wannan ɓangare sai a ce to cin abinci, bacci, shan abin sha kamala ta ga mutum in aka dubi wannan ɓangare na lafiya. Amma kuma in an ka dubi ai buƙata ta ta sa shi yayi bacci ya ci abinci, sai a ce kenan na ƙasa shi na, tunda hadda yana da wata buƙata wadda sai yayi sannan rayuwa ka ta yi. An gane ko? Tunda dai in bai ci abinci ba, ba zai iya tsayuwa ba, ashe da ƙasashe na kenan. Kaga babu kamala kenan, tunda in bai bacci bai iya tsayuwa, ashe kaga yana da naƙasi kenan. An gane ko? Fa naqulu kal akali min fil insan kamalun walau lam yakul udda maridan, lakin huwa kamalun min wajhin wa naqasun min wajhin. Sai a ce wannan kamala ce ta wani ɓangare, amma kuma naƙasi ne min wajhin akhara, ta wani ɓangare sai a ce naƙasi na. An gane ko? To me ta wani ɓangare yake kamala? Kamalun lidilalatihi ala sihhatil badani wastiqamatihi. Sai a ce kamala ta dan yana nuna ingancin jiki da kuma tsayuwar jiki. Ya nuna jikin mutum lafiya lau yake, ya baccin shi, ya tashi, ya ci abincin shi lafiya lau, ya sha abin shan shi, ya nuna jikin lafiya lau yake. Wa naqasun li'anna al-badana muhtajun ilayhi. Sannan aka ce kuma na ƙasa ne. Me yasa yake na ƙasa? Saboda shi jikin yana da buƙata zuwa ga cin nan da shan nan da baccin nan. Inda ba da su ba bai tsayawa. Kaga ya zan naƙasi kenan. Wa huwa fil haqiqati naqasun, ga haƙiƙanin al'amari ko sai a ce naƙasi ne kenan. Sai a ce izan laisa kullu kamalin nasbiyyun bin nisbati lil makhluqi yakunu kamalan lil khaliq. Sai mu ce kenan ba kowace irin kamala in an ka jingina ta wani ɓangare ta zama kamala, ta wani ɓangare ba kamala ba, wadda take lil makhluqi ga taliki, yakunu kamala lil khaliq, yaka zama kamala ga Allah.
Bacci kamala na ga taliki ta wani ɓangare. Ci da sha kamala na ga taliki ta wani ɓangare. Amma kaga ba za su zama kamala ga Allah ba mahalicci. An gane ko? Laisa kullu kamalin nasbiyun bin nisbati lil makhluqi yakunu kamalan lil khaliq. Ba kowace kamala ta wani ɓangare ya zama kamala ga taliki, to ba zai kasance kamala ga Allah ba. Kama annahu laisa kullu kamalin fil khaliqi yakunu kamalan fil makhluq. Kamar yadda yake ba duk abin da aka kamala ga Allah ba yaka zama kamala ga taliki ba. Akwai abin da yake ga Allah kamala na, amma kuma ga taliki na ƙasa na. An gane ko? Shi ga Allah ya dace da shi, amma kai taliki bai dace da kai ba. In ka subantu da abin da bai dace da kai ba, ka na ƙasa. An gane ko? Misali, mala ya ce fattakabburu kamalun fil khaliq. Cikin sunayen Allah akwai al-mutakabbir, al-khaliqul menene? Akwai al-mutakabbir ko? Al-mutakabbir. Kaga cikin abin nan sifofin Allah, kaga kasancewa Allah al-mutakabbir, at-takabbur wato kamala na ga Allah fil khaliq. Kun fahimta ko? Abin nan yake cewa inna takabbura min khisalil khaliq, menene wani mai abin nan naqasun fil makhluqi. Al-kibriya li rabbina sifatun lahu. Al-kibriya li rabbina sifatun lahu. Sifa ne ga Allah kibriya. To amma kai mutum fata jannabat hawattaki, ka nisance su, ka kiyaye gakka su. Wanda duk mai girman kai, ba annabi ya faɗa ba, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri. Mai girman kai kwatancin azzarra ba zai shiga aljanna ba. Kaga girman kai bai dace da taliki ba, na ƙasa ne ga taliki ya zama mutakabbir. An gane ko? Mai girman kai kwatancin azzarra bai shiga aljanna. Saboda haka annabi ya sifantu da sifohi na tawadu'i, na kankan da kai, bai da girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ayyukan da ka nuna rashin girman kanshi. Annabi yakan hawan jaki har ya goya wani bisa jakin. Kaga ina girman kai? Babu girman kai. Annabi yakan ɗunki tuhahi ne inda suka yage, da hannu ne ya ɗunke. Annabi yakan tatsi akuya da kai ne, ya tatsa nono da kai ne. Kaga dai abubuwa waɗanda ka nuna tawadu'i, annabi yana yin su da yawa. Saboda haka girman kai ba ɗabi'a ce ta ƙwarai ba, ba kamala ta ga mutum ba, na ƙasa ce. Fattakabburu kamalun fil khaliq, wato ga Allah kamala ne, naqasun fil makhluqi, amma ga taliki kam na ƙasa ne, saboda ya sufantu da abin da bai kamata ya sufantu da shi ba, ya saba ma Allah da sufantuwa ta da abin da Allah hana shi sufantu da shi. Wal akal wa shurbu wan nawmu kamalun, ci da sha da bacci kamalun fil makhluqi, naqasun fil khaliq. Ga taliki kamala ne, an gane ko? Kamar yadda muka ce kamalun min wajihin, ta wani ɓangare kamala ne ko, wa naqasun min wajihin, wani ɓangare kuma naqasi ne. To shi yasa mala ya ce ko ba kowace kamala nisbi wadda take zama kamala ga taliki ba, ta ɗan an koma ɓangare kaza taka iya zama kamala ga Allah ba. An gane ko? Don haka ci da sha da bacci kamala na ga taliki ta wani ɓangare, ta wani ɓangare ta dubin lahiyar jiki ne. In jikin shi ba lahiya yana ba, bai iya ci, bai iya sha, bai iya bacci. Haka kuma sai a ce naƙasi ne ga taliki ci da sha da bacci, don sai da ya zama mabukaci zuwa gare su. Duk abin da mutum yake da buƙata, kaga ya zama na ƙasashe, tunda yana buƙata zuwa ga wani abu. To in an ka dubi ta wannan ɓangare, sai a ce ci da sha da bacci na ƙasina ga mutum, ga taliki. An gane ko? To amma ga Allah gaba ɗaya, al'akal wa shurb wa nawm kamalun fil makhluqi fi naqasun fil khaliq. Kamala ne ga taliki, amma ga Allah na ƙasa ne. Ga taliki kamala na min wajahin wa naqasun min wajahin, amma ga Allah naqasi ne. Kun gane ko?
Ci da sha ga Allah na ƙasa na. Wali hadha qala Allah ta'ala an nafsihi, don haka Allah ya ce game da kai ne. Allah yana bayanin kai ne, wa huwa yut'imu wa la yut'am. Wa huwa yut'im, Allah shi ke ciyarwa, shi ke ba da abinci. Ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imkum. Kaga waƙa ciyarwa kenan? Allah shi ke ciyarwa, shi ke ba da abinci. Duk yadda ka tara, duk yadda ka tara suto suto na abinci, shinkafa, alkama, menene ka tara, abincin kana wurin Allah. Kuma kai wurin Allah matsayin mayunwaci kake, matsayin wanda bai da komi na gai. Wa zai ciyar da kai? Allah shi ke ciyarwa. Wa huwa yut'im, Allah shi ke ciyarwa, shi ke ciyarwa. Duk mai ci Allah ke ciyar da shi. Dabba ce, mutum ne, tsuntsu ne, mina na wani ƙwaro ne, duk wanda ka ci Allah ke ciyar da shi. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. Ba wata dabba cikin ƙasa face Allah ya san inda take, ya san wurin aje ta da matabbatarta. Illa ala Allah rizquha, arzikinta na ga Allah. Wasu wata halitta baka taba gani ba, sai ran nan ka ga wani abu sai ka tuna baka taba ganin irin wannan halitta. To Allah ya san inda ya aje ta, kuma Allah shi ke azurta ta duk inda take, cikin ruwa ne, cikin duwar watsu ne, cikin menene, Allah shi ke azurta ta. Don haka Allah shi ne yake ciyarwa, wala yut'amu, amma shi Allah ba a ciyar da shi. Wato Allah bai cin abinci gaba ɗaya. Allah bai cin abinci. Wa qawluhu lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ko mutanen to.